Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na kiwon lafiya. Shirin kiwon lafiya shiri ne da yakan wato zaƙulo muku ƙwararru masana akan fannin cututtuka da ma kuma kiwon lafiya, daga bisani kuma mu ɗauko muku a cutar da take ciwo al'umma ƙasa a tuwo a ƙwarya domin tattaunawa da kuma lalubo hanyoyin magance ta da ma rigakafin waɗanda ba su kai ga kamuwa da wannan cuta ba. Sunana Shamsiyya Hamza Suleiman, wacce zan kasance jagorar shirin a daidai wannan lokaci, kuma a yau muna tare da babban likita ƙwararre a fannin kula da al'umma, Dr. Mansur Ismail. Dakta, muna yi maka barka da shigowa fannin namu, ko in ce zauren namu na kiwon lafiya.
Barka dai, Hajiya.
Da fatan ka same mu lafiya.
Lafiya ƙalau, na ji daɗin irin tarban da kuka mun. Ina mai ƙara farin ciki da nuna godiya na ga Tozali TV.
To madalla, mu ma muna godiya. Kai tsaye likita, za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, kuma maudu'in da za mu tattauna a kai shine muhimmancin gwaji kafin aure. Likita, sanin kowa ne cewa yanzu an shigo wani zamani da kan mage ya waye. Kafin a yi aure akan tabbatar da cewa an samu ingantaccen rahoto da kuma bayani kan lafiyar ma'auratan kafin a ƙulla wannan a wato alaƙa ta auratayya, saboda gudun abin da zai je ya dawo. Amma kuma ka san mafi akasari al'ummar mu, musamman ma dai al'ummar arewacin Najeriya har ma da ma kudancin, in aka ce gwaji kafin aure, abin da yake fara zuwa zukatan mutane shine cuta mai karya garkuwar jiki, wacce ake wa laƙabi da HIV da turanci. Ita take fara zuwa musu zukata ba tare da sanin cewa akwai cututtuka da suka fi ma wannan cuta ta ƙanjamau illa a cikin jikin ɗan adam ba. Tunda misali ita wannan cuta mai karya garkuwar jikin, ya Allah idan ma ma'auratan suna da shi ko ɗaya ɓangare yana da shi, za a iya bin wani mataki wanda ba lallai a haifi 'ya'ya masu cutar ba har su gama haihuwarsu, su gama rayuwarsu a duniya ma ba lallai 'ya'ya su wannan ba. Amma akwai cututtukan da idan aka kulla wannan alaka ta auratayya, ba 'ya'ya ba har da jikoki da tattaɓa kunne, an riga an harba musu wannan a ƙwayar cuta a cikin jininsu. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a kai a wannan mako. A likita, da farko dai muna so mu fara ma sanin cewa shin menene mahimmancin wannan gwajin kafin aure?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko wannan cutar, ko kuma in ce wannan jawabin da kika ɗauko, jawabi ne mai mahimmanci wanda ya kamata a dinga tattaunawa a kai lokaci zuwa lokaci, don ya jefa yawancin mutanenmu da kuma yaranmu da 'yan uwanmu cikin fitina babba don rashin wayewa a can baya. Amma cikin ikon Allah, tunda zamani na canzawa, so zamani ya zo da wayar ma mutane da kai akan wannan gwajin da ake yi kafin aure. To shi wannan gwajin da ake kafin aure, wanda muke cewa a turance premarital screening, screening ne wanda ake yin shi don a tabbatar da lafiyan mutum ko kuma lafiyan ma'aurata kafin su yi aure, don gujewa matsalan da zai iya aukuwa bayan an yi aure. Yawanci dai sun fi gani kamar cewa ciwon HIV ne kaɗai ya kamata a duba, kuma gaskiya ba haka ba ne. Akwai abubuwa ma wayanda suka fi ciwon HIV illa a cikin auratayya, kamar irin genotype test wanda ake dubawa in mutum yana da ciwon sikila, 'yar uwan ma in tana da shi, to kin gan babu daman a ce za a yi aure, tunda kowannen suna ɗauke da wannan cutan. Amma AS ne, AS ce, to ba maganin aure, ko ba haka ba? Domin yana iya yiwuwa za su haifi yara SS, kuma kin gan SS su ne ake gujewa, ko ba haka ba ne? HIV kuma yana iya yiwuwa mace ko namiji yana da HIV. Akwai hanyoyi daban-daban wanda ake ma iya kiyayewa yadda yaron da za a haifa ba zai fito da HIV ba. Domin ko mace mai HIV ta haifi yaro, to kafin a iya bambanta ko yaron zai iya ya ɗauki HIV ko bai ɗauka ba, Zai iya kaiwa kusan wata 8, wata 8 ko kuma wata 6 zuwa wata 8.
A ciki ko da haihuwa?
Da haihuwa, bayan an haife shi kenan, kafin a iya sani ko yana ɗauke da shi ko bai da shi. Amma kuma kafin ma a kai ga haihuwan ma, akwai wasu matakan da ake bi gurin tabbatar da yaron ma ba zai ɗauka ba. To kin ga akwai sauƙi kenan. Amma in aka yi maganan shi genotype, genotype abu ne wanda yake da mahimmanci sosai, wanda a cikin 100% ko? To kashi kusan 25, in dai ma'aurata sun yi aure kuma suna da wannan matsalan genotype ɗin nan, to yana iya yiwuwa za su iya haifan yara masu AS, kashi 25 kenan. Za su iya haifan yara masu AS. Kashi 25 kuma yana iya yiwuwa akan za su haifi yara masu AA. Meanwhile, kashi 50 yana iya tabbatar musu da cewa za su haifi yara masu SS.
To likita, baya ga waɗannan cututtuka da ka zayyana, ko in ce wannan cuta da ka zayyana na cuta mai karya garkuwar jiki da kuma a cutar wannan na ƙwayar halitta.
No.
Baya ga shi akwai cututtuka kamar irin su ciwon ƙoda, ciwon hanta da ake iya ganin cewa ana iya gadonsa.
No.
Musamman ma an samu alaƙa ta auratayya da sauransu. Baya ga wannan kuma ga wani sabon salo da ya fito shi ma na gwajin ƙwaƙwalwa. Me za ka iya cewa a kai?
Eh to, daman a cikin gwaje-gwajen muna da gwaje-gwaje da yawa wanda ake yi. Sorry, ban samu na emphasizing ɗinsu ba.
Lissafo mana ba.
Which na ganin suna da mahimmanci a lissafo su don mutane in za su je asibiti su hankalta akan ya kamata a yi gwajin nan.
Ƙwarai. Su hankalta.
Ba wai zargi ba ne, abu ne wanda hukuma ta ba da dama a yi shi, kamar yadda na ji ma an ce a Kano yanzu ma an mayar da shi ma wajibi a yi kafin a ɗora aure.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya. Wajibi ne.
Na farko akwai genotype, na biyu akwai hepatitis B and C, na uku, ko in ce na huɗu, tunda hepatitis ɗin kala biyu ne.
Eh, eh.
To na huɗu muna da syphilis, na biyar muna da full blood count, na shida akwai masu yin fertility test, wato duba ƙwayan halitta na namijin ko is active.
Ƙwayoyin halittar kenan.
Eh, halittar ko zai iya haihuwa ko ba zai iya haihuwa ba.
Ko zai iya haihuwa ko ba zai iya ba.
Sannan game da wanda kika yi magana yanzu na duba ƙwaƙwalwa, maybe yana shaye-shaye, domin ana samun irin cases ɗin nan da zaki ga bayan an yi aure ya zo ya dinga shaye-shaye.
Ko yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Meanwhile yawwa, wani lokaci yawwa.
Ko ka ga mace ta daɓa miji wuƙa. Wannan kaga duk hankali, wasu abubuwan hankali baya ɗauka.
To amma wancan ɗin based on namu ɓangaren gaskiya is not advisable. Wancan wannan kenan last one ɗin a likitanci gaskiya.
A likitance kenan.
Amma based on personal preferences, kamar irin need ɗin mutum, in ya gan dama ya ce zai iya zuwa yi don ya gamsar da tunaninsa akan wacce yake son aura ko kuma wacce take wanda take son ta aura. Kin gane? To suna iya yi.
Ya saboda abin da ya sa likita, kaga a cikin binciken da na gudanar da kuma rahotannin da nake samu, yawancin dalilin da ya sa aka ƙarfafa wannan gwaji na ƙwaƙwalwa shine zaka ga kana zaune da matarka, kun yi aure, kuna son juna, tana son ka, kana son ta, amma sai ka ga rana a tsaka wani abu wanda kwata-kwata hankali ba zai ɗauka ga ka ga mace ko ta yanke wa mijinta al'aurarsa da wuƙa.
Na.
Wannan kaga hankali ba zai ɗauka ba.
Ba zai ɗauka ba.
Kuma idan aka tambaye ta babu wani ƙwaƙƙwaran dalili, sai ka ga yarinya tana kuka, tana faɗan wasu labarai da ba su da tushe ballantana makama.
Na Eh to, kamar yadda kika yi maganan nan.
Ko kaga an caka wa miji wuƙa, an yanka shi, ko a watsa mai tafasasshen ruwa.
Eh, an yanka ko wani abu haka.
Ka fahimci irin wa'annan abubuwa?
Gaskiya ne.
To wannan kaga kuma a gida sai kaga a ce ba a taɓa ta taɓa kwatanta irin wannan ɗabi'ar ba.
A irin abu makamancin haka ba, haka ne.
Yanzu kamar wata kaga kwanaki, ina jin shekara 2 zuwa 3, a jihar Kano da ya faru, ƴaƴayenta ta yanka. Ta ce tana musu ganin tana kallon su da wata irin siffa. To kaga wannan hankali da tunani ai ba zai ɗauke shi ba.
Eh to, yawancin dai abin da ke faruwa shine muna da matsalan kamar irin su jinnu haka. Mun san akwai wasu 'yan uwanmu mata wanda suke da su, kuma jinnu ba ƙarya ba ne. Domin ko a ɓangaren likitanci akwai abin da muke cewa spiritual belief. Ko ba haka ba ne? Suna nan wanda yake tabbatar da cewa Suna existing. Saboda haka irin wannan abin da yake yawan kawo shi, ko da ba je an yi gwajin ƙwaƙwalwa ba, so samu sai a je a yi tambaya a gidan su yarinya. Shin yarinyanku tana da wani matsala
a tarihi?
A tarihi, mu sani don a san yadda za a bi da shi. Domin na ga yawanci ma makarantu, in za ka yi applying ko hajji ma za ka je, muna ganin forms ɗin ana kawo mana, za a nuna in akwai wani matsalan da wani yake da shi a indicating.
Eh, na ƙwaƙwalwa.
Ko da ma wani abu za ka yi registering a under gwamnati, suna sawa ka yi indicating akwai matsalan da kake fama da shi ka sa. Saboda haka a ɓangaren aure ma ina ganin ya kamata iyaye su fito tsakaninsu da Allah, in yarinyarsu tana da wani matsala tun da wuri su gaya ma wanda yake son ya aure ta, in ya gan zai iya.
Da Allah, gaskiya babu cuta ba cutarwa.
In ma ya gan ba zai iya ba, ya haƙura. In ya gan zai iya, kin ga zai iya samu mata magani, kuma shi ma ya san yadda zai dinga kula.
Kada a tafi a duƙunƙune.
Kada a tafi a wani rana in abu makamancin haka zai faru a ce ai ba taɓa sanin ta ba.
A zo a yi ta fama tsautsayi. A yi ta cewa tsautsayi ne.
Da haka a ce tsautsayi ne. So Al'amari kenan.
Kwarai da gaske. To baya ga wannan likita, kana lissafo mana cututtukan.
Na.
Baya ga shi wannan gwajin ƙwaƙwalwa misali, ka kuma yi magana akan gwajin a ƙwayoyin halitta.
HIV, ƙwayoyin halitta.
Eh, ka san kuma wannan matsala ce fa babba da ake samu, musamman ma ɓangaren dangin miji. Sai ka ji an ce ai ba ta haihuwa, je ka ƙara aure. Ka fahimci ire-iren wa'annan abubuwan, sai a ce shekara 3 har yanzu shiru, ko kuma tunda ta haihu so ɗaya, haihuwa ɗaya, ba labari.
Haka ne, haka ne. Ba labari.
Ba su wani ma kushe ta suke, amma ba san cewa matsalan ta ɓangaren ɗansu yake ba.
Matsalar daga ɓangaren miji, haka ne. Kuma in kin duba kamar yadda na yi bayani, to yawanci gaskiya ba sa ma yin wannan gwajin da ake ce ma fertility test. Don ana gani kamar ba wayewa ba ne.
Kuma wani za a ga kaman tone-tone ne.
Ana gani kamar tone-tone ne. Kuma ita wannan fertility test ɗin gaskiya tana kau da wasu matsalan da yake iya yiwuwa a cikin aure. Domin wani zaki gan shi yana da lafiyan shi kalau, to kafin ya yi aure lafiyan shi garau. Amma bayan ya yi aure an samu ɗa ɗaya, ko kuma kafin ma a samu ɗa sai ya kamu da sanyi, infection kenan. Mai yiwuwa ita mace ɗin, ita matan tana ɗauke da shi.
Tana ɗauke da ƙwayar cutar infection ɗin.
Tana ɗauke da cutar infection. To shi kuma ya dai san jikin shi garau yake. To bayan an yi aure, an haifi yaro na farko, to lokacin infection ɗin ta sake shigan shi sosai.
An haihu. Ta sake shigan mijin.
Mijin sosai. To kin gan kuma in ba a sake samun aihuwa ba a lokacin, shi yana iya ma dawowa bayan in ya je ya yi gwajin da suka ƙi su yi da farko. Bayan in ya zo ya je ya yi gwajin, an ce mai ai sperm count ɗinka is very low, daga gurinka ne matsalar aihuwan nan, kaza kaza.
Daga gurinka ne.
To sai ya fara zargin matan shi akan yaron nan da aka samu, yaron waye ne?
Sai zargi ya biyo baya.
Sai zargi ya biyo baya. Amma in dai suka je suka yi gwajin nan tun da farko, za a samu nasara ko ba za a samu ba?
Da farko.
Za a samu, domin ya kau musu da wannan challenge ɗin da za su iya samu nan gaba. Likewise ita macen ma, in dai aka je aka yi wannan gwajin tun da wuri, an san eh tana aihuwa ko ba za ta iya aihuwa ba. To in ma ba za ta iya aihuwa ba, menene ya kawo matsalan da ba za ta iya aihuwan ba? Sai a magance shi bayan aure. An riga an san da shi. In ma shi ɗin ne ma yana da infection ɗin ne ma kafin a aure, za a iya magance shi bayan ma sun yi aure, za su duƙufa da shan magani. Amma sai ki ga wasu ma an yi aure da shekara da shekaru babu aihuwa, kuma a yi ta zuwa asibiti ana ta gwaje-gwaje.
Amma likita, ka san yawanci akan fi alaƙanta cutar sanyi ga mata. Aka ce wai ita mace sai dai shi namijin ya saka mata wannan sanyin, bata fiye sa wa namiji ba. Menene gaskiyar al'amarin?
Eh, gaskiya in na fahimce ki, kina nufin yawanci an fi cewa namiji
Namiji shi yake saka wa mace.
Ok.
Kafin namiji ya ɗauka wai yana wahala.
Ok, kenan mace ke saka ma namiji.
Amma ita mace tana saurin ɗauka.
Eh, kenan mace ne take saka ma namiji.
Ko da a ce namijin yana da shi, baya masa illa a jikinsa fiye da yadda zai yi wa mace illa.
Kamar yadda zai ma mace. Eh, to shi wannan cutan sanyin Based on yanayin yadda Allah ya halicci a al'auran maza da mata ya bambanta. Ita al'auran mace yana da faɗi kuma is exposed. Ita directly infection zai iya shiganta direct, domin kamar irin ta je fitsari tana tsugunawa, to akwai flying bacteria a cikin bayi, maybe bayin akwai ƙazanta haka, to daga nan za su iya directly su hau jikinta, daga nan za su iya shigan cikin jikin su zamanto sun hayayyafa.
Shikenan.
Amma namiji fa, namiji kafin abin ya ma shiga sai ya yi taking ɗin shi time. Amma in namiji ne mai kula, to kafin ma abin ma ya shiga jiki sosai ya riga ya gane matsalan, ya kashe shi kafin ma ya shiga ma.
Ya riga ya kashe.
In dai ya wanke jikinsa sosai, to abin ba lalle ma ya samu galaba a jikinsa ba.
Bai tasiri ba.
To kin gani, a bisa hakan mata sun fi sauran ɗauka.
Ɗauka.
Saboda haka mata sun fi sa ma mazaje. Shi ne yasa muke yawan ba mu mata iyayen mu shawara akan cewa in za ku je gidan biki, ku riƙe clean a cikin jakkanku. In kuka samu gurin da za ku yi fitsari a bayin mutanen da kuka je musu ziyara, ba ku san ko suna ɗauke da wannan matsalan ba. Sai ku ɗauki clean ku yayyafa shi a ƙasa. In ƙasa ne, sai ku ɗiba ruwa ku kwara. Ko kuma in ba ku da ma clean, sai ku samu ruwa mai ɗan yawa ku kwara a ƙasa. Hatta ma mazaje ma ina mai ba su shawara su dinga yin hakan, domin zai rage musu risk na samun wancan matsalan, domin wasu in suna ɗauke da wannan matsalan na bayan sun yi fitsari ba za su yi flushing ba.
Ƙwarai da gaske.
To sai wani ya zo shi ma ya zo ya fitsari a nan, a take sai ki gan ya ɗauka. Amma aka kwara ruwan nan, to zai at least zai rage concentration na wancan abubuwan nan a gurin nan, zai rage su. In mutum ya fitsari ba lalle ma ya ɗauka ko ta ɗauka ba.
To masu kallon mu, shirin kiwon lafiya da ake kallo wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Kafin shirin namu ya dora, a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Barkanmu da dawowa. Idan yanzu kake kasancewa da mu, kada dai a sha'afa, kana kallon shirin kiwon lafiya ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Shamsiyya Hamza Sulaiman da kuma babban bakonmu Dr. Mansur Ismail, babban likita mai kula da lafiyar al'umma. Kuma muna tattaunawa ne dangane da mahimmancin gwaji, ko in ce gwaje-gwaje kafin aure. Kafin mu tafi, likita yana yi mana ƙarin haske dangane da wasu cututtukan da suke da haɗari wanda kuma ya kamata a ce an kula an kuma tabbatar da an san wato yanayin lafiyar ma'aurata kafin a tabbatar da ƙulla alaƙar nan ta aure, saboda gudun zargi da kuma faɗawa ƙaƙani-ƙayi. Likita, baya ga cutar sanyi, kayi maganar irin su ciwon ƙoda, ciwon hanta, har ka ce shi ciwon ƙodar ko hanta ce ka ce suna a kashi biyu ce.
Na.
Eh, to ko za ka yi mana bayani irin wanda ake gada, ko za ta iya yiwa ma an haifi ɗa mai ɗauke da wannan cutar bayan aure?
Eh to, muna da hepatitis B da kuma hepatitis C. So shi hepatitis B, gaskiya a nawa ilimin da binciken mun gano da cewa ana ɗaukan shi, wato yara ma suna iya ɗauka daga iyaye. To kuma in ya daɗe a jiki ba ya komai ba, yana iya sa hanta ne ko me ake ce mai ya kumbura.
Ƙoda ko hanta?
Ƙoda ne ko ƙoda, kin san Liver.
Faɗi da turanci mu ji. Eh, hanta.
yana iya sa hanta ɗin mutum ya kumbura har ya fara bashi matsala. Kuma ita wannan hantan ita ce ma kusan mai aiki wanda ya fi aiki a cikin jiki, domin ayyukan da yake yi ba ƙaramin ayyuka ba ne. To kin da in ya samu matsala, to kusan duka jiki ya samu matsala. Likewise shi hepatitis C, shi hepatitis C ma ya fi HIV illa. HIV dai abin da ya sa yawanci suke ganin shi kaman ai babban matsala ce kaza kaza shine tsoron nan da aka sa mutane tun da farko. Amma yanda hepatitis C yake kashe mutum, to HIV bai kashe mutum haka, don shi yana ya fi kashe mutum da wuri ga HIV. Na So saboda haka yana da mahimmanci in aka je asibiti a tabbatar da an yi wayannan gwaje-gwajen, an gamsu da
Da sakamakon da aka samu.
Kafin a ɗora aure. Amma nakan ganin ganganci ma na mutane, wai sai ana gobe za a yi aure sai a ce an je ana gwaje-gwajen nan, ko sati ɗaya. Kin ga hatsari ne babba. Sai ki ga mace ta zo ta ce ita ba za ta iya rayuwa ba.
Sai an gama shirin komai.
To akwai wasu waɗanda aka kira ni a kansu akan cewa sati ɗaya ne yanzu ya rage za a yi bikin, gashi an kawo komai, gashi mutane ma daga ƙauyuka ma sun fara zuwa, gashi kuma an gano mijin AS ne, matan ma AS ne. Don Allah wani irin shawara zan iya badawa? Na ce to shawarar da zan iya baku gaskiya tsakanin ga Allah sai dai a yi haƙuri, haka Allah ya so. Amma kuma kun yi ganganci, tun kafin ma soyayya ta kullu ake zuwa a yi gwajin nan, kafin a shaƙu shine ake yin wannan gwaje-gwajen. Amma tunda abin ya kai ga haka, to don Allah shawara na shine a yi haƙuri, domin abin da za su iya fuskanta a gaba Ya fi na wannan ɗan lokacin.
To sai ya fi na wannan ɗan lokacin. Tunda wannan duka duka bai fi a yi wata ɗaya ana kewan juna ba, kowa ya kama gaban shi.
Amma cikin wani hikima sai na samu labarin da cewa an ba ma shi mijin ƙanwan wacce yake son ya aura.
shawara Inna fatana.
To kin gan wasu ita jininta ya yi daidai da abin da za a iya.
Ita jininta ba Wai, amma ita ko wannan ya za ta ji amaryan?
So Shine kin gan kuma irin hakan wani lokaci yana iya haifar da matsala ma nan gaba, ba wai ana fatan shi bane, amma yanayin dai gamsuwa da jituwa dai tsakanin yayan da kanwan an ce Babu matsala, ta nuna gamsuwanta.
Babu. Fahimci juna.
Sun fahimci juna.
To likita, wannan cututtukan da musamman ma na shi wannan na jinin da za a ce SA SA menene menene ɗin yawwa.
AS,
Wai babu wata dabara ko hikima da za a in aka samu wannan kaddarar an riga an yi aure, musamman zaka ga iyayenmu a zamanin su ba a fiye wannan gwaje-gwajen ba. Zaka ga kawai dai iyaye ne suke kula, wani ma baki taba ganin shi ba, bai taba ganin ki ba, kawai za a ce an daura miki aure an tafi. To akwai wani labari da na samu, wata mata haihuwarta wajen 10, kuma a cikin 10 na 'ya'yanta biyar duka sikiloli ne. Shin likita, idan aka sami irin wannan, babu wata dabara da za a ce an haifi yaran lafiya kalau, irin hikima ku na likitoci da kuke yi?
Eh to, shi al'amarin genotype ɗin nan da ake ce ma AA ko kuma AS ko kuma SS, al'amari ne wacce take da girma sosai kuma tana da faɗi. Kafin dai a yi aure, in ba a gano shi ba, maybe cikin rashin sani an riga an yi auren.
An shiga a duhu, a duƙunƙune.
To wasu suna iya cewa ko za su rabu, tunda kin gan ba daman haihu.
A yawanci irin wannan auren ma sai ga an haramta shi, an ce babu sam.
Amma kin gan tunda an yi aure, ya za a yi?
To kaddara kuma an haifi 'ya'ya.
To kafin ma a haihu, wasu ma maybe ba su haihu ba ko kuma gashi an yi auren, kuma gashi an je an duba.
Bare kuma yanzu ka san wani aure ake yanzu? Sai kaga kawai inda ake wa samari da an zo gaida iyaye sai a ce kawo sadaki.
Sai a ce ka to ki duba.
Sadaki. To irin wannan
Za a iya ce za a warware auren? Bai yiwuwa.
Gaskiya.
Domin ko lokacin kakanninmu ba wani matsala wannan. To a nan ma za mu iya sa addini a ciki, ko ba haka ba? Tunda
In dai aka sa tawalu'u, aka yi imani, aka tsarkake zuciya.
an yi imani, Yawwa, haka Allah ya kaddara, ko ba haka ba ne? Sa'annan akwai dabarun da ma ta halasta a yi a ɓangarenmu na likitanci in aka samu irin saɓanin haka, an yi aure cikin rashin sani kuma ya kasance dukansu biyu suna ɗauke da wannan ƙwayan sikila ɗin.
Likitanci.
Akwai wani abin da muke ce ma pre-implantation. Shi wannan pre-implantation ɗin ana amfani da in vitro fertilization ne muke ce masa, inda za a ɗauki kamar ƙwan mace sai a haɗa shi da ƙwan namiji, da wannan maniyyin namiji, sai a haɗa su. Aka haɗa su, bayan ya kai kamar kwana 3 zuwa 4 ya gama forming, to akwai yadda ake dubawa sai a ga wannan yaron shin zai iya ɗaukan sikila ɗin nan ko ba zai iya ɗaukawa ba, ko bai ɗauka ba, zai ɗauka, ya ɗauka ko bai ɗauka ba.
Ana sa ido.
Ana sa ido, akwai gwajin da ake yi. Aka gwada aka gan eh, domin kin san ana fertilizing ɗin kwan ne. Kamar yanzu za a iya ɗiban maniyyin mijin, sai a ɗiba Na matan, sperms, ova ɗinta kenan, sai a haɗa.
na matar.
To in yayi fertilizing, after like 3 to 5 days sai a zo a bi kan ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya ana dubawa, shin wannan yana ɗauke da wannan cutar? Na aka gan bai ɗauke da shi, to sai a yi discarding sauran, sai a ɗauki wancan ɗin sai a mayar mata shi cikin mahaifanta.
Ya
Akwai asibitocin da ke yin su a Najeriya ma, akwai asibitocin da ke yin su a cikin Abuja. National Hospital ma da na duba kwanaki na ga suna yi, Nisa Premier Hospital ma suna yi, Fertility Hospital a Kaduna, akwai Fertility Hospital a Kaduna, su ma suna yi, sai dai yana da tsada. Da kuma wasu asibitoci dai makamantan haka wanda mun
Zai yi tsada. Ai wasu za su gwammace gwanda a yi musu haka.
Mun tattauna da su kuma sun tabbatar da cewa suna yi, kuma ko a cikin yanan gizo in mutum ya yi browsing zai gani asibitun da Lafiya lau za a fi yaron da bai da sikila.
In aka yi haka nan to shikenan, lafiya lau za a yi faɗa. Amma kuma yawanci irin wannan yana da kyau sai su takaita haihuwar, ka a yi ta haihuwar.
Yawwa.
A takaita ta.
A takaita.
Allah ya tsallakar da kai haifi wannan sikila ba.
Kuma shi fa yanayin kuɗi ne. Yana da tsada sosai. In mutum ya gan zai iya, zai iya yi.
Sai ta yi.
Kuma su akwai irin discount ma da suke badawa in dai ka zo ka yi na farko.
To in ka da za a yi To kai kuma me ma zafi, ai sai kai daidai saffa saffa likita.
In ka dawo za a ma sassauci.
To duba da yanayin lokaci, da me zaka rufe mana?
Eh to, ina mai ba da shawara wa 'yan uwana masu kallon mu akan cewa yana da mahimmanci ku kula da lafiyanku.
Musamman iyaye da su ma'auratan.
Yawwa, da iyayenmu su ma, ku kula da lafiyanku.
Ma'aurata a cire son zuciya.
A cire son zuciya.
To shi soyayyan nan dai a bi ta saffa saffa.
Soyayyan nan Saffa.
Ka a zo a yi wani abun an zo an jibge 'ya'ya marasa lafiya.
Daga baya a zo An je Za a neme ta fa rasa, to ba kwanciyar hankali.
Wata ya ƙare an kwashe an tafi asibiti, soyayyar ma neman ta za a rasa likita. A'a, to. Wani na ai kai ka janyo min nan, sai da nace a fasa, aka ce a fasa auren nan ka yana.
To kin gan daga nan faɗa zai dinga shigowa.
Sosai, ƙwarai da gaske.
To shi yasa yawanci mukan ba da shawara, kafin ma ka ɗauko maganar aure, ka je ka san me jininka.
Sosai.
Ba wai sai ka samu wacce kake so, a'a, kafin ma ka san wacce kake son ka aura, ka je ka san menene group ɗinka, menene genotype ɗinka.
Ka san group ɗin ka san
Kuma kin ga blood group ɗin nan ma yawanci da ake rainawa, shi ma fa yana da muhimmanci.
Sosai.
Wasu sai ki gan sun je sun yi genotype ba su yi blood group ba. Shi blood group, in dai mijin yana da O positive, macen tana da negative, ko kuma suna da saɓanin juna, maybe rhesus ɗin suna da saɓani, maybe ɗaya tana da positive, ɗaya yana da negative haka, to akwai yiwuwan in aka haifi yaro na farko zai iya fitowa da positive ko negative.
Wai an gudu ba a tsira ba.
Saɓanin na jikin maman. To yaron zai iya tsira, yaron farko zai iya tsira, amma yaro na biyun, to tun a cikin ciki, wannan ɗin maman su, cells ɗin maman su, white blood cells ɗin maman za su dinga yakan yaron har su kashe shi.
An gudu ba a tsira. A a a.
So kin ga yana da mahimmanci in kuka yi genotype ku yi blood group, sai ku samu likita ya duba muku, eh aka wannan result ɗin ya yayi, eh yayi, to ba matsala, ba matsala. Amma in ma mutum yana da matsalan sabanin ɓangaren blood group ɗin nan, akwai yanda ake yi. Bayan an haifi yaro na farko, yaro na biyun, a lokacin farko akwai wani, maybe first 3 months, akwai wani alluran da ake yi, ana ce masa RhoGAM injection. To ana yin shi kamar sau uku ne kafin a kai ga aihuwa. In an yi shi, insha Allahu zai sa yaron ya fito lamun lafiya, ba matsala.
To likita ya kwararo bayanai masu mahimmanci, sai dai kuma lokaci yana ta zabga mana harara, wanda ya zama wajibi mu naɗe tabarmar shirin namu a daidai wannan lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.